Kashe ni ban je ba. In dai da irin kuɗin ku da kuke zuwa da shi Saudiya, in dai da shi zan je Saudiya, Allah ya hana ni. Kuma dangatan uwar baban babaki Sadiya Haruna, dan tsinin gindin uwar wanda ya daura ma uban babanki aure, idan kin cika ke yar halakce, haihuwar uwarki da ubanki, dan mai cin uwarki mai isa da na kira ki na fara zagin ki kika kashe. Ai da kin bari, da kin bari, da kin ga ƙaryar hau, da kin san ke ƙaramar yar hau ce. Na rantse da girman Allah, na kere miki, na kere ma wani uwar naki, na kere wa uwar uwar uban babanki ma, yar kutumar uba. Nan nan kika zauna a ni'ima, kika tara kuɗin ɗaki, ɗakin ₦35,000 kika tara sama da wata ɗaya. Akuya kika kira mai lalle, mai lalle wai zaki bashi 2,000, ya gudo guri na ya min shekara ɗaya kenan, ba zan manta ba da sallah. Tsinanniya wulaƙantacciya. Wai ki kalle ni, wai wai ki ce wani wai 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 kina da, wai kina da ina, me kika aje, me kika tara? Ki je ki samo gidan aro, ki ce wai na alhamdulillah na gina gida. Uban babanki ne ya baki kuɗin da zaki gina gida? Ko gutsun uwarki ce ta baki kuɗin da zaki gina gida? To Sadiya Haruna, ina da lokacin ki. Ban taɓa faɗa a media ba, kuma ba na yi, kuma biki kai in kafe ki a page ina in yi ba. Sai dai ki zo ki gaya min inda kike, gani gaki, dan mai cin tsinin gindin uwarki. Mini da ke, ki gaya min inda kike, gani gaki. Wallahi wallahi wallahi, duk ƙaryar iskancin ki kadan ba sai na zane ki na miki bidiyo an fasta wa duniya ba. Allah ya kashe ni a kafura. Idan kuma kin isa ki gaya min, wulaƙantacciya, wai har kike maganar wai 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 ina tara mata a wuta. Ai alhamdulillah, tunda da kuɗi na nake biya, in zo in zauna in huta, in ji daɗi. Kuma safiyar Allah tai in je gidanmu in gaida mama na.
Ita kuma da
Mama na ta ce min, "Hafsa, kar ki fita." In ce to mama, in nemi guri in zauna a cikin gidanmu.
Sai ta gaya mata ita kuma da aurenta take
Yar kutumar uba, mazinaciya, karaman mazinaciya wadda ke wallahi Sadiya Haruna, na ji labarin a ₦30,000 tsinanniya da zan ba wani kyauta.
Bari in ɗauka iPhone 17 iya ɗina rubuta a phone book. Kasa ina da mantuwa, ina ɗawafi zan wani. Hafsa Baby ta ce ina zuwan iskanci a Makka. Bari in rubuta. Samun caji na rubuta. Allah ya kai mu, zaki ci uwarki. Ni ba masoyar annabi, abin alfaharin zaki ci uwarki. Yawan murudai, kun gama amfana? Mata, kun gama ɗaukar style masu your full style, your full style. Thank you.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Yar annabi ce, duk wanda ya tozarta wani, ya tozarta wani, ba zai mutu ba, Allah sai ya jarabce shi da abin da ya fi haka. Kuma har yau na faɗa na ƙara, Allah na gode maka da jarrabawar da kamun.
Hello, Lawo.
Allah na gode maka da jarrabawar da kamun.
Ga ta nan ka
Allah na gode maka Da jarrabawar da kamun.
sufuri kake.
Allah ya na gode maka da jarrabawar da kamun.
Tana jin ka.
Kuma in Allah da na san na ci wannan jarrabawa.
Sufuri ma kake.
Na cinye ta, na cinye ta. Idan kuma ke kin isa, dan kutumar uban baban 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 macin uwarki Sadiya Haruna.
A hannunta za Tana jin ka ga ni ma. Ka san ni dai ba zan ƙwace waya Da kana nan.
Mu haɗu da ke face to face. Kina magana wai da an yi magana, wai da an yi magana sai a ce wai an ga nude ɗin Hafsa, wai an ga nude ɗin Hafsa, wai an ga jikin Hafsa, wai Hafsa ta yi bidiyo tsirara.
Hello?
Da na bidiyon nan fa, ba ni na kafe ba, ba ni na zo na sa ba, ba ni na sa ba, ba ni na tura ma wani ba. Waya ta aka ɗauka aka tura, kuma har aka je aka mun wannan abin. Dala ƙyale. Waya ta aka ɗauka har aka je aka mun wannan abin, kuma ba komai. Na gode ma Allah da tawa jarrabawa. Ke ki jira ta ki jarrabawar, ki jira ki ga ƙarshen ki ya zai kasance. Ki jira ki ga ƙarshen ki yaya zai kasance. Sadiya, wallahi, wallahi, billahi, na rantse da sarkin da ya yi a Samadu, na rantse da sarkin da ya yi Annabi Muhammadu, daidai da sakan ɗaya ba ni jin tsoronki, ba ni jin tsoronki. Kin ga ban yi niyyar live ba, na ga kin shiga live. Banda ke dabba ce ma, baki da sirri, jahila ce, wawuya irin ki. Ai ni da ke na miki boys, da sai ki zo ni da ke din ki maida mu, ba wai ki je ki kafa live kina wani karuwai, wai sai ki dinga ka wani abin yana ban mamaki. Wai babbar guzuma karuwa, wai sai ta kalli yarinyar da har yanzu bata daina kwana a gidan iyayenta ba. Ke kwa da kika zo gabaki ɗaya sindikinkin kika kama hanyar gida, kike zama kike iskanci, kike dabbanci, kike karnukanci da akuyanci da jahilci. Ki kalli yarinyar da bata fi shekara 26 ba, wai kike cewa wai karuwai sun saki a gaba. Ke kin taba jin mai kuɗi masu arzikin na gaske, masu arzikin na gaske sun fito sun ce wai su su ne? Ke kin taba ji? Kin taba jin mai arziki ya fito ya ce wai yau shi shi ne? Sai ke jaka, wai ki fito wani wai mata baby, mata ubanki ne bebin? Na ce uban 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 ubanki ne bebin? Mm? Ubanki ne baby? To na san sako zai kai miki. Ni ba ma abociyar faɗa a TikTok ba ce. Ban yin faɗa a TikTok. Duk wanda ya sani, ban yin faɗa a TikTok. Ni gada ga nake tunkarar mace, kuma ban tsoron mace duk girmanta. Idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jakin nan fa ba zai ji kunyar dan
Bari doka iPhone 17 iya ɗina rubuta a phone book. Kasa ina da mantuwa. Ina ɗawafi zan wani. Hafsa baby ta ce ina zuwan iskanci a Makka. Bari in rubuta. Samun caji na rubuta. Allah ya kai mu, zaki ci uwarki. Ni ba masoyar annabi, abin alfaharin zaki ci uwarki. Yawan murudai, kun gama amfana? Mata, kun gama ɗaukar style masu your full style, your full style. Thank you.
Ki wata kan kin mutu, bari ki je ki trending da Hafsa Baby. To kin ci ƙarya. Akwai lafiya. Idan kin ga mutum ya zage ni, ni na so wannan, ni na zo na yi bidiyo na kafe. Wai har kike ikirarin wai muryata, wai muryata ta gardi. Ke ba ki jin ya ce kike magana ne? Sai kin yi mankas tsinanniya, kin ɗibi giya, kin sha roci, kin sha kodin, sannan za ki zo kina media. Duk da shekarun da Allah ya miki, maimakon ki sama ma kanki lafiya, ki zauna ki fuskanci Ubangiji, sai ki tashi wai sayyada. A gidan ubanki kika sai sayyadar? A gidan kutumar uban babanki kika sai sayyadar? Ubanki ne baki sayyadar? Wa'i baki? Tsinanniya, mutsiyaciya, ya ci da addinin Allah, sai ki fake da Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kina wai ke sayyada. Ta ina kika zama sayyada wulakantacciya irin ki, laki jaka jahila irin ki?
Ina kika zama sayyada? Gaya min ta inda kika zama sayyada. Wai sayyada. Ta ina kika samu wannan sunan? Karuwa dai. Ba dai sayyada ba, sunan ki karuwa. Ba sunan ki sayyada ba. Kuma idan kin fasa, na fasa. Yau duk abin da kike ji da shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina ji da shi. Saboda ban shiga harkarki, ban miki magana, ban damu da rayuwarki ba. Ba abin da ya dame ni da ke, ban da business da ke. Ki zo ki kalle ni wai ki kafe wai irin su Hafsa Baby. Wai Allah ne kaɗai ya san abin da suke yi. To ai mu Allah yana son mu da rahama. Shi isa har ya jarabce mu. Kuma kullum in zan yi sallah ina durƙusa ma in gode ma Allah. In gode mai. In gode mai, kuma har yau har gobe ina ƙara gode mai a bisa ni'imar da ya mun. Dama Ubangiji in ya jarabce ka, ka ci jarabawa, sai baka abin da ya fi wannan. To alhamdulillah, na gode ma Allah. Ko da yau na yi bidiyo, ba tura ma wani nai ba. An ci amana ta ne, an ɗauka bidiyo a wayata, ba kuma wani ɗan karuwa na tura ma ba. An ci amana na ne, an ɗauki bidiyo cikin wayata, an je an tura. Kuma duk wanda ya mun wannan, tsakanin shi da Ubangiji ne, tsakanin shi da Ubangiji ne. Kuma har yau har gobe ina gode ma Allah, alhamdulillah, na gode ma Allah. Eh, na yi bidiyo kuma an gani a duniya, kuma ba komai, ba komai bane. Ai gani ba taɓawa bane. Duk wanda ya gani yau sai dai ya ce ya je ya ga bidiyon Hafsa, amma ba zai ce ya zo ya taɓa jikin Hafsa ba. Sai dai mutum ya ce ya je ya ga bidiyo, na je na ga nude ɗin Hafsa, amma ba wai mutum ya zo ya ce ya taɓa jikina ba. Kuma gani ba taɓa ba, asara. Kuma wanda ya mun, da faɗar Annabi ce, duk wanda ya tozarta wani, ya tozarta wani, ba zai mutu ba, Allah sai ya jarabce shi da abin da ya fi haka. Kuma har yau na faɗa na ƙara, Allah na gode maka da jarrabawar da ka mun.
Hello, Lawo.
Allah na gode maka da jarrabawar da ka mun.
Ga ta nan ka
Allah na gode maka da jarrabawar da ka mun.
An sufuri kake.
Allah.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.